Na sanya fargaba a zukatan gwamnatoci, kamfanoni, kai har ma da 'yan ta'adda. Wannan ba labarin masu fasa kwamfuta ba ne kawai, wannan wani ra'ayi ne da ya kama zukatan mutane a intanet. Ita ce ƙungiya mafi rikitarwa a tarihi. Wataƙila ka daɗe kana ganin wannan fuska ko kuma wannan suna. Wannan shine labarin ƙungiyar Anonymous daga tushenta zuwa tashinta.
We are Anonymous. We are Legion. We do not forgive. We do not forget. Expect us.
Mu ne Anonymous, mu ne Legion. Ba ma mantuwa, ba ma yafiya, ku saurare mu.
We are many. We are everywhere. You can't stop us all.
Muna da yawa, muna ko'ina, ba za ku taɓa iya dakatar da mu ba. Komai ya fara ne a farkon shekara ta 2000 da banza a ƙarƙashin inuwar wani shafin yanar gizo mai suna 4chan, wanda aka ƙirƙire shi kaɗai domin a yi raha, a sha dariya kuma a yi annashuwa. A cikin wannan hargitsi ne kuma wani ra'ayi mai ban mamaki ya fito, ba don komai ba sai don sun gano cewa babu ƙarfin da ya kai ƙarfin jama'a, saboda sani da suka yi cewa idan dai za mu iya haɗuwa domin mu yi raha mu sha dariya, me zai hana mu mu haɗu domin abu mai muhimmanci? Saboda haka suka haɗa kansu ta hanyar amfani da wannan kafa ta sadarwa domin su riƙa cimma manya-manyan abubuwa ba tare da su kansu sun san su suwaye ne ba. Juyin juya halinsu na farko ya zo ne a shekara ta 2008, lokacin da wani coci da ake kira
Church of Scientology
ya yi ƙoƙarin toshe kafar sadarwa ta intanet saboda wani faifayin bidiyo da ya leaking a intanet. Faifayin bidiyon
Tom Cruise.
To a nan ne Anonymous suka amsa da wani project mai suna
Chanology. Anonymous was no longer a joke. It was a movement towards a freedom.
Suka ce ba wasa bane yanzu, batu ne ake yi na 'yanci. Sannan suka ƙara da wani harin Distributed Denial of Service, DDoS. Ba su tsaya iyaka nan ba, sun fito kan tituna, fuskokin su rufe da wani maski wanda ake kira
Guy Fawkes.
Wannan shine haihuwar hacktivism, haɗin gwiwar fasa kwamfuta da gwagwarmaya.
This was the birth of hacktivism.
A tsakanin shekara ta 2010 zuwa shekara ta 2011, lokacin da zanga-zanga ya barke a sassan duniya sakamakon gwamnatoci sun hana mutane magana yayin Arab Spring, amma Anonymous suka yi magana da junansu kuma suka tsaya tare da jama'a, kuma suka fara Operation Tunisia, wato suna fasa shafukan gwamnati na intanet kuma su yi amfani da waɗannan shafuka su yada ainihin gaskiya wa mutanen duniya. Bayan nan suna yada wasu makaman yanar gizo domin hana toshewar intanet. Haka zalika a ƙasar Masar, lokacin da gwamnatin ƙasar ta toshe intanet domin hana talakawa magana, ƙungiyar Anonymous suka yi amfani da ƙarfinsu na yawan jama'a kuma suka yada hanyoyin da za a yi a dawo da sadarwa idan ya ɗauke. Wannan abun rufe fuska asali an samo shi ne a wani fim mai suna V for Vendetta.
V for Vendetta.
Amma yanzu ya zama alamar ƙungiyar Anonymous. A lokacin da Anonymous ke gwagwarmaya a ƙasashen waje, wata sabuwar ƙura ta sake tasowa, wato yaƙin sirrika. Asalin abun shine lokacin da WikiLeaks ta saki sirrikan sojojin America, kamfanoni irin su PayPal, Mastercard da kuma Visa sun hana karɓan kuɗin tallafi ga shafin, wanda Anonymous ke kallon hakan a matsayin takunkumi ne. Aiko ba su shiru ba, nan take suka mai da martani da wani operation mai suna
Operation Payback.
Operation Payback. A watan Disamba shekara ta 2010, ƙungiyar ta haɗa ko kuma ta ƙaddamar da ɗaya daga cikin manya-manyan hare-haren DDoS, Distributed Denial of Service. A nan ne suka durƙusar da shafukan manya-manyan kamfanoni da bankuna. To a nan ne fa duniya ta fahimci cewa bayanai iko ne, kuma duk wanda ya yi ƙunƙurin mallake su zai fuskanci ƙalubale mai girma.
Anonymous wasn't just online anymore. They were making real world enemies, and they were just getting started. As revolutions swept across the Middle East, Anonymous took sides, not with governments, but with the people.
Amma sai dai lokaci guda abokan gaba suka taso. Jami'an tsaro suna sanya ido, FBI, CIA, Interpol suka fara bibiyar sawu. Suna shiga chatrooms inda Anonymous ke yada manufofin da suna bibiyar diddigin IP address ɗin jama'a. A shekara ta 2011, wata reshe daga ƙungiyar da ake kira LulzSec ta yi shelar izgili ga tsaron hukumomi na tsaro. Sun fasa shafukan Sony, CIA, PSB har ma da Majalisar Dattawan Amurka, wanda kuma sign ɗin shine "Laughing at your security since 2011". Sai dai cin amana ya shigo cikin wannan ƙungiya ta LulzSec.
Governments around the world had had enough. The FBI flipped a key hacker named Sabu, a top figure in the movement. Through him, several LulzSec and Anonymous members were arrested across the US and Europe.
Shugabansu mai suna Sabo ya ci amanarsu ta hanyar bada bayanansu ga hukumar FBI. Ta haka ne aka kama manya-manyan masu fasa kwamfuta da dama. Daga nan ne sako ya bayyana cewa ƙungiyar Anonymous ba ta da kariya ta 100%.
Amma duk da haka ƙungiyar Anonymous bata mutu ba. A shekara ta 2013 ƙungiyar ta ƙaddamar da Million Mass March, wata zanga-zanga ta duniya kan cin hanci da rashawa, rashin daidaito da kuma sa ido na gwamnati. A duk shekara ranar 5 ga watan Nuwamba, titunan London, Washington da kuma birane da dama na cika da wannan fuska ta Anonymous mai suna
Guy Fawkes.
To Anonymous ya wuce fasa kwamfuta kaɗai, ya zama alamar gwagwarmaya ta duniya. Daga OPISIS domin yaƙar ta'addanci zuwa OPKKK, inda suka fallasa ƙungiyar Ku Klux Klan. Anonymous sun ci gaba da yaƙar ta'addanci da zalunci a duniya. To amma saboda babu tsayayyen shugaba guda ɗaya, babu tsayayyen tsari kwalli ɗaya, ya sa an daina jin ɗuriyar ƙungiyar. Kowa na iya ƙaddamar da operation. Farko wannan shine ƙarfin su, amma a yanzu wannan shine raunin su, domin wani na iya kawo operation mai hatsari. Amma duk da haka, tsawon shekaru ƙungiyar ta fallasa manya-manyan zalunci na hukumomi, a inda suka fallasa zaluncin 'yan sanda mai taken Operation Ferguson. Sannan kuma sun ayyana yaƙin intanet kan ƙasar Rasha a lokacin faɗanta da Ukraine a shekara ta 2022. Sannan sun sha fasa shafukan gwamnati domin su fitar da files waɗanda 'yan siyasa suka yaudari al'umma da shi. Babban aikin da suka yi shine na yaɗa kayan aikin tsaron yanar gizo. A yau dai ƙungiyar Anonymous ba ta da ƙarfin da take da shi a da, duk da cewar tsarin da suke da shi ba zai gushe ba. Sai dai Anonymous sun canza yadda ake kallon hacking a matsayin kawai laifi ne da satar kuɗi. Sun nuna cewa wannan wata hanya ce ta gwagwarmaya. Sannan kuma sun nuna cewa a wannan duniya da muke haɗe a intanet, talakawa na da ƙarfin da za su iya haɗuwa su gina ƙungiya wacce za ta girgiza gwamnati, kamfanonuwa, har ma da ƙasa baki ɗaya. Wannan abu rufe fuska nasu ya zama alaman juyin juya hali. Sai takensu da ba za a taɓa mantawa da shi ba, wanda shine
We are Anonymous. We are Legion. We do not forgive. We do not forget. Expect us.
Mu ne Anonymous, mu ne Legion, ba ma mantuwa, ba ma yafiya, ku saurare mu.
We are many. We are everywhere. You can't stop us all.
Muna da yawa, muna ko'ina, ba za ku taɓa iya dakatar da mu ba. Ko da a ce a yanzu ƙungiyar ba ta da tasirin da, amma tunaninta yana nan a zukatan jama'a, domin babu manufar wani ɗan siyasa ko kuma wani mai son azurta kansa a cikinsu, sannan babu na mai neman shahara. Daga cikin dalilansu na ɓoye fuskansu kenan. Daga ƙarshe, ƙungiyar Anonymous ba wata ƙungiya ba ce da take da mamallaki. Tana nuna haske da duhun intanet da kuma ƙaryata cewa iko iya na gwamnati ne da kuma kamfanoni. Ƙarfin da ba a iya tsayarwa shine ƙarfin jama'a.